Ina karatu, a samun data.
وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa da komai, wanda bisa amincewarsa da rahamarsa ya sake ƙaddara haɗuwarmu a yau a wannan masallaci namu mai albarka, insha Allahu, a wannan rana ta Asabar, 7 ga watan Rajab, 7 ga watan 7 a wata na addinin Musulunci, hijira shekara 1447, kaga 47 shi ma ko. Muna gode wa Allah Maɗaukaki da ya sake ƙaddara haɗuwarmu a yau. Muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala da rahamarsa da ya sada mu da alkhairan da suke cikin wannan wata mai albarka na Rajab. Kamar da kuka sani, watan Rajab ɗaya ne daga cikin watanni masu alfarma, masu daraja, wadda ake buƙatar ƙara ƙwazo wajen ayyukan alkhairi da kuma nisantar ayyuka na sharri. Saboda ya tabbata a sunna, dukkan alkhairin da mutum ya yi akan ninninka masa, kamar yadda sharri ma akan ninka ta. Don haka dole ne mu kiyaye kuma mu nuna wa Allah godiya da ya raya mu muka halarci wannan wata mai albarka, wadda Allah ya ce minha arba'atun hurum, kuma manzo Allah ya fassara mana watan Rajab yana daga cikin arba'atun hurum. Muna roƙon Allah ya ba mu alkhairan da ke ciki, ya datar da mu wajen aikata dukkan abin da yake so kuma ya yarda da shi. Abin da yake na sharri Allah ya tsare mana. Allah ya mana jagora zuwa ga abin da yake so kuma yarda da shi. Insha Allahu ta'ala a yau za mu karanta darasinmu na biyu a cikin wannan littafi. ‘Yan uwa da suka yi aka karɓi sunayensu satin da ya wuce su mana haƙuri, zuwa anjima za mu ga abin da za mu yi insha Allah. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Satin da ya wuce mun karanta muƙaddima na wannan littafi, kuma mun ji irin muƙaddima mai muhimmanci da malam ya gabatar game da wannan littafi. Abu na biyu shine nassul manzuma, wadda wannan shine abin da za mu shiga. Don haka ba za mu bi almanzuma ɗin ba ne ɗaya bayan ɗaya, za mu tafi kai tsaye wajen sharhi, tunda kowane abin nan ƙafiya ya ɗauka ya yi mata abin nan ko. Da haka na farko shine wanda za mu fara da shi, ya sa'ili an madhhabi wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yas'alu. Wannan shine na farko wanda insha Allah sharhin sa ne za mu kalla a taƙaice. Malam ya ce ya sa'ili an madhhabi wa aqidati, ya kai wanda yake tambaya ta game da mazhabata da kuma aqidata, ruziqal huda man lil hidayati yas'alu, an azurta shi da shari'a wanda yake tambaya dangane da shari'a. Domin tambaya kala-kala ce. Wanda yake tambaya don ya samu shari'a, don ya samu fahimta, to shi Allah yake datarwa ya samu shari'ar. Amma wanda yake tambaya kawai don ta'annuti ko wani abu, kaga shi daban ne. To za mu ji bayani da malam zai yi dangane da wannan mas'alar. Yace qauluhu ya sa'ili an madhhabi wa aqidati, ya ce yadullu ala anna sababa fi ta'alifihi hadha an-nazm huwa ijabatu ba'd as-sa'ilin. Wannan gaba ta farko na wannan manzuma ta malam, wannan waƙe, yana nuna, malam ya ce yadullu ala anna sabab, ya nuna mana cewa dalili fi ta'alifihi hadha an-nazm, da yasa Sheikhul Islam ya rubuta wannan an-nazm, wato waƙe, ina fatar mun fahimta, ita ce manzuma, huwa ijabatu ba'd as-sa'ilin, amsa ce yake ƙoƙarin bayarwa ga wasu da suka yi masa tambaya. A baya malam ya faɗa mana ko dai malam ya rubuta littafi yana bayani, ko kuma ya zamanto amsa fatawa ce, ko kuma raddi ne ga wasu wanda suka saɓa wa aƙida ta Ahlus sunna. To sai nuna kenan tambaya ce aka yi masa, da haka yayi wannan waƙen dan ya ba da amsa. Ina fatar mun fahimta. Wa yadullu aidan, sannan wannan faƙara ta farko tana sake nuna mana cewa ala tawadu'i Ibn Taymiyyah rahimahullah, yana nuna mana tawali'u da ƙasƙantar da kai da rashin girman kai irin na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wa adabihi, da ladabinsa, da irin yadda yake da ladabi da kirki da kuma kiyaye ainihin wato a ɗabi'u kyawawa na musulunci. Haithu lam ya'naf, ta yadda bai nuna girman kai ba ko izza na al'anafa na izza, bai nuna girman kai ba, bai nuna jiji da kai ba, ina fatar mun fahimta, kuma bai nuna fushi ba, inda masu ila an aqidatihi, a lokacin da aka tambaye shi game da aƙidarsa, amma sai kuma ba da amsa. Malam ya ce ma'a makanatihi, tare da matsayinsa, wa ilmihi, da iliminsa da ya shahara, wa shuhuratihi bainan nas, da irin shahara da yake da ita tsakanin mutane, amma aka tambaye shi me aƙidarsa kuma ya ba da amsa. Ina fatan mun fahimta. Kaga idan mu ne yanzu wani shahararren malami ka zo kana tambayarsa, kila ya baka amsar da kai ma zaka daɗe kana jin haushi, ko ba haka ba? Tunda ya san kawai ta'annuti ne wani, ba wai tambaya ce ta gaske ba. To kaga ya nuna mana Sheikhul Islam mutum ne mai tawali'u, mutum ne mai ƙasƙantar da kai, mutum ne wanda bai da girman kai. Duk da matsayinsa a cikin al'umma da iliminsa da shahararsa, aka zo ana tambayansa me aƙidarsa, kuma ya zauna yake ba da amsa. Ina fatar mun fahimta. Kuma fatar mu ma ɗaliban ilimi za mu zama haka, masu sauƙin kai game da waɗanda suke tare da mu. Ina fatar mun fahimta. Amma akwai lokacin da wani lokacin sai an yi wani lokacin ɗalibai sai an musu zanga-zanga, ko ba haka ba? Yawwa. Qauluhu, da malam ya ce mazhabi, mazhabina, ai ma zahaba ilaihi shaykh fi aqidatihi, abin da Sheikhul Islam ya tafi a kai game da aƙidarsa. Ina fatan mun fahimta. Li'anna mazahiban nasi kathira, saboda mazhabobin mutane suna da yawa. Da haka ana tambayarsa shi wacce ce mazhabarsa, akan wace aƙida ya tafi, wace aƙida ce yake riƙo da ita. Ina fatan mun fahimta. Malam ya ce mazhabobi, aƙidu da mazhabobin da mutane suke riƙo da su suna da yawa, wa mukhtalifa, kuma daban-daban ne, sun sha bamban, iri daban-daban. Fa hunaka mazhabul khawarij, ko ba ita ma mazhaba bace? Akwai mazhaba ta khawarij, waɗancan rikakkun 'yan bid'a. Akwai mazhabul murji'a, mazhaba ta al-murji'a wanda suke da aƙida ta al-irja. Waɗannan khawarij kowa ya san su, wanda haruriya ko mazhaba ta al-haruriya. Waɗannan kuma al-irja, masu aƙida ta al-irja, cewa aiki daban imani daban. In dai ka yarda da Allah kawai, ko ba kai komai ba, ɗan aljanna ne kai. Saboda su 'yan ta'adda ne, su suna cewa aiki ba shi da alaƙa da imani. Shine al-irja ɗin.
At-ta'akhur kenan, su sun cire imani daban, aiki daban. Akwai mazhabul mu'tazila, mu'tazilawa su ma waɗannan kowa ya sani riƙaƙƙu ne masu inkarin sifofin Allah da yawa. Akwai mazhabul asha'ira, asha'ira shi ma mazhaba ne, ko ba haka ba? Wadda yana daga cikin mazhaban da yana so da yawa a cikin al'ummar mu, ko ba haka ba ne? Sannan mazhabul rafida, waɗannan gunguma gunguman ƴan bid'a rafida, ƴan shi'a su ne rafida. Fahimna? To kaga su ma suna cewa tasu mazhaba ce ita ma, ko aqida ce tasu mai zaman kanta. Mala ya ce wa ghairuha min al mazahibi wal aqaid al mukhtalifa, da wasu waɗannan daga cikin mazhabobi da aƙidu daban-daban, al mukhalifa li mazhabi ahli sunnati wal jama'a, wanda suka saba wa mazhaba ta ahli sunna wal jama'a. Domin duka waɗannan mazhabobi da malam ya kawo bisa misali, ai duk sun yi hannun riga da mazhaba ta ahli sunna, ko ba haka ba ne? To haka suna da yawa. To ina ne mazhabar malam? Ana tambayar sa shi wacce ce mazhabarsa. Qawluhu wa aqidati, ya ce kalmar al-aqidatu lughatan, qala Ibn Faris: al-ayn wal qaf wad dal aslun wahid. Ibn Faris a cikin me ya faɗi wannan? A littafinsa ko? Gashi a ƙasa, Ajamu Maqayisin Lugha ko? Yace da kalmar harafin ainun da ƙafun da dalun duka suna nuna abu ne na asali guda, asalinsu ɗaya ne. Ina fatan mun fahimta, ko suna nuni akan asali guda. Shine me? Yadullu ala shaddi wa shiddati wuthuqin. Shadd, ɗaure abu, ina fatan mun fahimta, ko ƙarfafa abu. An ce shaddahu, ina fatan mun fahimta, ya ɗaure shi ko ya ƙarfafa shi, ina fatan mun fahimta. Sannan shiddati wuthuq, tsananin ɗauri. An ce wuthiqa ɗaurewa, amma wathiqa aminci kenan. Ina fatan mun fahimta. So suna da alaƙa da juna. A nan na ƙulli ne, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Ina fatan mun fahimta. So ɗaure abu da ƙarfi, ina fatan mun gane, ƙulla abu da ƙarfi shine me? Al-aqida, al-aqida. Sai ya ce wa ilaihi tarji'u furu'ul kitab, dukkan rassan wannan littafi kulliha baki ɗaya suna komawa ne zuwa ga wannan matsalar aƙida ta malam. Ina fatan mun fahimta. Suna komawa ne da haka duk abin da ka gani ya ambata a nan to aƙidarsa ce. Fahimna? Shine ya baka misali a ƙasa, ya ce wa aqada al-hablu wal bay' aqada al-habla wal bai'a wal ahada ya'qiduhu ay shaddahu. Kowannen su ana amfani da kalmar aqada akai. Akan ce aqada al-habl, ya ɗaura igiya, ko ba faɗan haka, an ɗaure, an ƙulla. Aka ce aqada al-bay', an ƙulla ciniki, ko ba ƙulla kuke yi ga su masu season ko an ƙulla. Sannan akan ce aqada al-ahad, an ƙulla alƙawari. Kowanne ana ƙullawa. So an ce aqada al-habal ko aqada al-bay ko aqada al-ahad ay shaddahu. Ina fatan mun fahimta. An ƙulla shi, an ɗaure shi. Ina fatan mun gane. Sai ce wa i'taqada shay, in kuma aka ce i'taqada shay, mutum ya ƙudurta abu, ana nufin ishtadda, ya ƙarfafa abu, ya tsananta a kai. Wa saluba, ya ƙarfafa, saluba ay ƙauya. Ina fatan mun fahimta. Da haka shi yasa aka ce mutum aƙidarsa ce, to za ga ya riƙe abun gam-gam ne sosai, ba da wasa yake yi ba.
Ina fatar mun gane wannan duka larabci ne, ba shi ba ne a manufar. Sai ce wal aqida, kalmar aqida kuma yana nufin al-hukmu alladhi la yaqbalu shakk fihi lada mu'taqidihi. Al-hukmu alladhi la yaqbalu shakka fihi, hukuncin da baya karɓan wani shakka da kokwanto a cikinsa, lada mu'taqidihi, a wajen wanda ya ƙudurta abun. In an ce aƙidar wane ne kaza, to ya yarda da abun 100% baya ko shakka akan abun cewa gaskiya ne. Ina fatan mun fahimta. Da haka hukuncin ne wanda yake akan me, hukunci ne da baya karɓan shakka. Saboda ba zai yiwu abu ya zama aƙidar ka ba kuma kana me, kana kokwanto a kai. A kana da yaƙini ne, kana da certainty a kai, shi yasa ya zama mai aƙida. Da haka al-hukmu alladhi la yaqbalu shakka fihi lada mu'taqidihi, a wajen wanda yake da aƙidar. Fahimna? Yace wa minhu qawluhu ta'ala, daga nan ne aka sami faɗin Allah Maɗaukakin sarki a suratul Ma'ida cewa la yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Kaga Allah yana magana dangane da nau'i guda biyu na rantsuwa a wannan aya, al-yaminul lagw da kuma al-yamin al-mu'taqada. Ina fatan mun fahimta. Da ya ce la yu'akhidhukumullahu bil-laghwi fi aymanikum, kaga laminul lagw, yaminul lagwi. Allah ba zai kama ku ba da yasasshiyar rantsuwa da kuke yi, rantsuwan da ba ku ƙudurta shi ba, kawai kuna faɗansa ne kawai na yau da kullum wanda yake gudana a harshen yau da kullum, irin la wallahi, na'am wallahi, bala wallahi. Ko ba haka muke yi ba? Kana nan kuwa wallahi kuwa, ina zuwa wallahi kuwa, ka kirga wallahi kuwa, ba wanda ya ce ka ce wallahi kuwa, ko ba haka ba ne? Akwai wanda duk wani magana da zai ce wallahi tallahi kuma shi dai ba wai rantsuwa yake nufi ba, kawai sabar sabo ne. Musamman Hausawan mu ɗin nan. Wallahi tallahi kuwa, za ka je gida ne wallahi kuwa, wace ma sai ka walle sannan za ka ba sai ka walle ba ai, amma kawai za ka je gida. Kaga ai a zuciyarka kai ba rantsuwa kake nufi ba, kaga laghul yamin ne wannan. To sai Allah ya ce ba zai kama mu da laghul yamin ba, sai ce walakin yu'akhidhukum, amma Allah zai kama ku. Mu'akhadha a nan yana nufin muhasaba, ma'ana zai maku hisabi bima aqadtumul ayman, da abin da kuka ƙudurta, azamtum, al'azmu a nan a zuciyarku kun ƙudurta, kun ƙulla cewa da gaske rantsuwar kuka yi. Ka rantse cewa wallahi ba zan sake yin kaza ba, ko kuma wallahi sai na yi kaza. Kaga akwai azama a zuciyarka, shi yasa ake kiranta al-yamin al-munaqada. Al-munaqada, kaga wancan yaminul lagwi, wannan kuma al-munaqada, a zuciyarka ka ƙudurta zaka yi. Akwai wanda zai rantse wallahi ba zan sake magana da wani, kuma har zuciyarsa yayi haka, yayi niyyar haka, ba zan sake zuwa wajen wani ba, zan sake yin kaza ba. A zuciyarsa ya ƙudurta hakan yake so. Nan ne Allah annabi ya ce in ka yi tunani daga baya ko aka yi ma nasiha, to ka yi kai kaffara, ka warware wannan rantsuwa. To irin rantsuwan da kuke yi a zuciyarku kun ƙudurta da gaske, ba ka shakka a kai. Kaga ya kawo wannan ne dai nuna maka me kalmar aƙida, shine hukuncin abin da ka ƙudurta a zuciyarka wanda ba ka shakka a kai. Ka ƙulla a zuciyarka sai ka aikata kaza ko ka aiwatar da kaza, kuma ka rantse a kai a zuciyarka, kuma ka yi nufin hakan. To sai Allah ya ce zai kama ku da wannan. To kaga aƙida kenan ko? Da haka famaddatu aqada fil lugha, wannan kalma a aqada a larabci taduru hawla thubuti ala shay, tana gudana ne A ƙarƙashin tabbata akan abu. Duk inda aka ce aqada, duk kalmar tana kaiwa, tana komowa, tana kewayawa, tana zagayawa ne akan waɗannan abubuwa. Na farko, athubut ala shay, tabbata akan abu. Aƙidarsa ce, ma'ana ya tabbata a kai. Wal iltizamu bihi, tana gudana a ƙarƙashin wannan mas'alar. Iltizam shine riƙo da abu, lizimtar abu, maƙalƙalewa abu. Ina fatan mun fahimta. Ka riƙe abun, ka tabbata a kai, ka maƙalƙale masa. Wata'akkud min, da kuma tabbatar da abu, kana da yaƙini. Ina fatan mun fahimta. Sannan wal istithaqu bihi, da kuma amincewa, ka amincewa abun, ka yarda da shi. Ina fatan mun fahimta. Akwai trust, ka amince masa, ka yarda da shi. To kaga duka akan wannan ma'anar kalmar aqada, aqidatan yake gudana. Kuma duk wanda aka ce aƙidarsa ce abu kaza, zaka ga ai ya tabbata a kai, ya riƙe abun, ya maƙalƙale masa, sannan ya tabbatar da shi, yana da yaƙini a kansa, sannan ya amince da abun, shi yasa ya riƙe shi a matsayin aƙida. Wannan duka ma'ana ce ta Larabci. Duk inda kaga kalmar aqada da aqida, to zaka ga baya wuce ɗayan waɗannan ma'anoni. To me ma'anar aqida istilahan, technically, shar'an, a shari'a me ake nufi da aqida? Malam ya ce hiya al-imanul jazimu billahi ta'ala, tabbatacciyar imani da Allah. Aljazim, an ce jazama ana nufin qata'a wa thabata. Ina fatar mun fahimta. Imani tabbatacce irin na yankan wuƙa, ina fatar mun fahimta, ga Allah Maɗaukakin sarki, wa bima yajibu lahu min at-tauhid, da dukkan abin da ya wajaba ga Allah na tauhidi, na kaɗaita shi da bauta, wal imanu bi mala'ikatihi, da imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littattafan Allah da ya saukar, wa rusulihi, da dukkan manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranar alƙiyama, wal qadari khairihi wa sharrihi, da imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Duka wannan shi ake nufi da aƙida. Wa bima yatafarra'u an hadhihi al-usul, da dukkan wani abu wanda ya yi reshe daga wannan asalin. Ina fatar mun fahimta. Duk wani abu wanda yake reshe ne, branch daga waɗannan. Shi yasa ai akwai, a nan ne muka karanta littafin Usulul Iman na Al-Uthaymin, nan ba a nan ba ne, ina jin a Shaguni. Daga an hadhihi al-usul yana nufin usulul iman. In ka kalli usulul iman gaba ɗayansa, ai shi ma yana da wasu rassa a ƙarƙashin duka waɗannan manyan rassan. Su ne wannan arkanul iman sitta, su ne manyan, su ne usul ɗin. To kuma ƙarƙashin kowane asl akwai alfuru', akwai branches. Ina fatar mun fahimta. To yarda da su waɗannan rukunan imani shida duka, da duk wani abu wanda yake reshe ne a cikin waɗannan rukunan imani guda shida. Ina fatar mun fahimta. Sannan wa yalhaqu biha, da duk wani abu wanda za a riskar da shi da wannan, za a yi attaching ɗinsa. Ina fatan mun fahimta. Mimma huwa min usulid din, wanda yake da asali, yake ƙarƙashin usul, foundation na addini. Ina fatan mun fahimta. To duk wani abu wanda yake da alaƙa da rukunan imani guda shida, shi ake kira aƙida. Kawai a dunƙule, waɗannan rukunan imani guda shida, yarda da su, yarda na gaske, da duk wani abu wanda yake da alaƙa da su, ina fatan mun fahimta, shi ake kira aƙida a shari'a. Da haka idan Kai missing abu ɗaya ko ka ƙi yarda da ɗaya daga cikin waɗannan rukunai shida, ko duk wata mas'ala da take da alaƙa da waɗannan rukunai guda shida, zai iya zama branch ne ko attachment ne, shine abin da malam ya faɗa. To kowanne in baka yarda da shi ba, har yanzu aƙidarka akwai me? Akwai matsala. Wannan shine abin da ake nufi da aƙida istilahan, technically. Ina fatan mun fahimta. Ma'ana a wajen malaman shari'a wannan ita ce aƙida. Yasa sau da yawa za ga sai mutum ya ce yana da aƙida ingantacciya, to sai ka ga a cikin waɗannan branch na usulul iman da usulul din sai ga yana da matsala, musamman abin da yake da alaƙa da imani da lahira da imani da ƙaddara. A nan aka fi samun damuwa sosai, saboda imani da lahira mafi yawa yana da alaƙa da imani da gaibu. Kuma wasu abin da tunaninsu da ƙwaƙwalwarsu da hankalinsu bai iya hango masu shi ba, za su ji ba su yarda ba da shi. To kuma mafi yawancin mas'alar ta imani da lahira suna da alaƙa da imani da gaibu, saboda tun daga mutuwa, abin da zai faru lokacin mutuwa, har abin da zai faru a ranar alkiyama, su ne imani da lahira. To kuma wanne ne a ciki wani ya taɓa zuwa ya gani ya dawo? To a nan ne ake samun matsala. Sannan sai imani da ƙaddara. Nan ne musamman imani ƙaddara, mutane da yawa abin da suka ɗauka ƙaddara shine mummunan abu. Amma in ya samu kuɗinsa, an yi season, ya ci riba da yawa, a wannan ba ƙaddara ba ce. Amma in aka samu akasi, aka samu faɗuwa, a wannan ita ce ƙaddara. Aka rawa kallon ƙaddara, abin da Annabi ya ce khairihi. In ka ci riba ma ƙaddara ce, in ka samu faɗuwa ma oho. To kowanne kuma akwai yadda za ka yi mu'amala da shi don ka nuna wa Allah ka gode. Wannan ita ce gaskiyar magana. Da yawan mu ƙaddara nan alheri, a wannan Allah ya ba shi alheri ya gode shi ta ma gode wa Allah da za ka yi ala kulli hal, kuma ka yarda cewa shi ne ya ƙaddara haka. A nan ne da yawa za ka ga mutum in alkhairi ne ya samu, zai je ƙoƙarinsa ne da ƙwazonsa da iya nemansa, amma matsala ta zo, to ƙila an yi masa ne, an sa masa hannu ne, ‘yan hassada, ‘yan baƙin ciki, abubuwa da yawa, ko ba haka ba ne? Matsala sai ta taso. Ƙauluhu da malam ya ce ruziqal huda man lil hidayati yas'alu. Allah ya azurta wanda yake tambaya don neman shiriya, Allah ya azurta shi da shiriya. Suka ce kamar addu'a ce. Yace li'anna su'ala qad yakunu ala wajhi ta'annuti wal istihza'i wal istikbar. Saboda ita tambaya tana iya tasowa a yi ta ta fuskar ta'annuti. Ko ba ana cewa at-ta'annuti ba? Me ta'annuti? Da ta'annuti da istihza'i kusan ana fassara su abu guda. To amma asalin kalmar al'anatu yana nufin almukabara ne, inadan girman kai. Tambaya ce na neman izgili da nuna wa mutum abin nan, ‘yar ƙure. Akwai nuna ƙure, akwai nuna izza da girman kai a ciki, da kuma bijirewa, shine al'inad. Ina fatan mun fahimta. To almukabara ce asali daga al'anatu, almukabara ce, tambaya ce. Sannan akan ce ta'annata ala fulan, ana nufin shaqqa alaihi, ka ƙura mutum, ka tsananta masa, kana son sai ka ga bayansa, ko ba haka ba ne? Ka san wani bai da mutunci, sai ya kai ka bango. To Irin waɗannan sai kai musu na Sheikh Lawal Abubakar, Allah ya masa rahama. Aka tambaye shi wai Annabi Luqman fari ne ko baƙi ne, ana gafarta mana. To akramakallahu, me amfanin ka san wani fari ne ko baƙi tukuna ma? Annabi Luqman waye ya ce annabi ne tukuna ma? Ne ya ce to in ma dai baƙi ne ko fari ya dai fi ubanka ko? Kaga wani in ba ka yi masa irin wannan ba ne wala ko. To tambaya ce za ga wata ta ta'annuti ce, izgilanci da nuna tsananta wa mutum a ƙure shi, wal istihza da kuma izgilanci, wal istikbar da kuma girman kai. Yasa malamai suke karkasa tambayoyi cewa akwai as-su'alul wajib wujuban ainiyan ma, akwai wajib wujuban kifaiyan, akwai su'al wanda yake zama mubah, akwai Muharram, akwai kuma makruh, sannan akwai su'al na istihza da sauransu. Kowanne haka suke categorizing ɗinsa. So akwai tambayan da yake zama dole ka nema ka sani, akwai wanda ko da baka sani ba baka da matsala. Sannan wata tambayar haramun ce ma, saboda ka san bai kamata ma a yi ta. Sannan makruhi, wata mubah ce, wata kuma ta'annuti ce, neman kawai ƙure ne da izgili. To irin wannan tambaya ta ta'annuti da istihza'i suna saka shi a ƙarƙashin tambayoyi na haramun, as-su'alul Muharram. Haramun ne irin wannan tambayar saboda ba ta da wata fa'ida. Ƙarshenta mutum laifi yake samu. Ina fatar mun fahimta, saboda ba don Allah ba ne. Kuma a ƙa'idar shari'a duk abin da aka yi ba don Allah ba laifi ne. Ka yi don neman yardan mutane riya ce, ka yi don ka ɓata wa mutane rai ma riya ce, kowanne laifi ne. To shi ne malam ya ce kama kanat kufaru Quraish, kamar yadda kafiran Quraishawa suka kasance, kamar yadda kafiran Qurayshawa suka kasance yas'alun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, suke tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali sukan ce wa annabi, kuna karanta a suratul mu'minun, a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Yanzu wannan tambayar ba 'yar ƙure bace da neman ta'annuti da izgilanci? Yanzu idan muka mutu muka zamanto turɓaya, muka zama ƙasa, muka zamanto ƙasusuwa, ƙasusuwan mu ma suka lalace, suka zama izaman baliya, suka lalace, suka rididdige, kuma a inna lamab'uthun, kuma wai hakan za a tashe mu? Kaga wannan ai ba tambayar arziki ba ne. Wa ka qaulihim, haka sun gaya wa annabin Allah, man yuhyi al'izama wa hiya ramim. Yanzu waye zai iya raya wannan ƙashi da ya riga ya lalace, ya rididdige, arramim, ya lalace. Ina fatar mun fahimta. Ya zamanto shi ma ya abin ya zama ƙasa, kana taɓawa faffashewa yake yi. Waye zai iya raya shi? Kaga wannan tambaya ce ta izgili da ta'annuti. Kuma Allah ya tabbatar mana cewa shi yake raya wani, ai tun da shi ya yi mu a farkon fari, to don mun lalace mun mutu kuma ya raya mu, wannan ba wani abu ba ne mai wahala. Idan akwai abun da zai zama mai wahala, da a ce yin mu a karon farko shine zai fi yin wahala, amma yin mu da farko bai wahala ba, sai kuma a raya mu ne zai wahala. Kaga wannan ba tambaya ce ta kirki ba ko ta neman shiriya, a tambaya ce ta izgili. To irin wannan tambayar laifi ce. Wa ghairi dhalika mimma kanu yas'alunahu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, da irin tambayoyin da suke tambayan annabi sallallahu alaihi wa sallam ala wajhi ta'annuti wal istihza, ta fuskar ta'annuti Nuna isa da girman kai da kuma izgili. Malam ya ce wa hadha la yazidu sahibuhu illa khidlanan. Irin wannan tambayar baya ƙara wa mai yinsa kawai sai taɓewa, sai ɓata, lalacewa, wa aman da makancewa, wa dalalan da kuma ɓata. Saboda ai ba dan Allah kake yi, da haka ba abin da zai ƙara ma sai me? Sai ƙara lalacewa, shiga cikin daji. Da haka in za ka yi tambaya, ka yi don Allah, to sai Allah ya taimaka ma ka fahimta kuma ka yi aiki. Ina fatar mun fahimta. Yasa so da yawa in ka karanta usulul abin nan, usuluddin ko na usuluddin ne, usulus sunna na Imamu Ahmad, kullum yakan jaddada a kowane ƙarshen matsala cewa kar kai tambaya mara kyau. Sannan duk wanda zai zo ma da tambayar da ba dan neman fahimta ba, kar ka saurare shi, saboda ɓata lokaci ne. Ina fatar mun fahimta. Wanda ba fahimta yake nema ba, ba yana cikin jahilci ne zaka fahimtar da shi ba, ko ka fahimci yana da niyyar ya fahimta, ya zo ne yana son ya gyara ya shiryu, ya ce kar ka saurare shi domin zai ɓata ma lokaci. Fahimna? Da haka irin wannan tambayar ba ta da amfani. Idan aka yi ma ita ma ka fahimci mai yin ta ba shiriyar yake nema ba, a wajen malaman Ahlus sunna, kar ma ka saurare shi kawai. Yace wa qad yakunu as-su'alu li ajli at-ta'allum wal ma'rifa. Sannan ta yiwu tambayar ta kasance an yi ta ne don neman ilimi da fahimta. Kaga ya zo ne yana neman sani, bai sani ba ne. Yana neman fahimta, bai gane ba ne. Wattiba'il haqq, da kuma bin gaskiya, yana son ya fahimci gaskiya, yana cikin jahilci, yana cikin abin nan, an ɗora shi akan wasu shubuhohi, yana buƙatar clarification, ko ba haka ba ne? A clarify masa abubuwa, an ba shi su a dukunkune bai gane ba, yana buƙatar ya gane gaskiya. Malam ya ce wa hadha huwa alladhi yuwaffaqu sahibahu ila alhaq, sahibuhu ko wannan shine wanda mai irinsa za a datar da shi zuwa ga bin gaskiya. Waye zai datar da shi? Allah. Sai Allah ya nuna masa hanyar gaskiya, saboda ya zo ne don neman gaskiyar. Ka kalli ƙa'idar nan, shine kenan kullum innamal a'mal binniyat. Abinda yake determine matsayinka Allah a wajen Allah ita ce niyyar. Da haka sai malam ya kawo mana misali, ya ce wa yuhda ila sawab, kuma shine wanda za a shiryar da shi zuwa ga daidai, abin da yake na daidai, abin da yake na gaskiya. Allah ya shiryar da mu zuwa ga gaskiya. Kama qala ta'ala, game da Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani a suratul Tauba. Allah ya ce wa idza ma unzilat sura faminhum man yaqul ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imana wa hum yastabshirun. Yace wa amma alladhina fi qulubihim marad fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Kaga niyyar su sai determine abin da suka samu. Allah ya ce yana da cikin siffar munafukai. Allah yana bayani akan siffofin munafukai. Wa idza ma unzilat sura, idan aka saukar da wata sura, wannan ma ɗin za'ida ce, ai idza unzilat sura ala rasulillah, idan aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wa sallama wata sura, wa minhum man yaqul, cikin munafukai akwai wanda yake cewa, sai su kalli juna su ce wa juna ayyukum zadatu hadhihi imana, yanzu cikin ku waye wanda wannan surar da aka saukar ta ƙara masa imani, ya ji wani imaninsa ya ƙaru. Kaga wannan izgilanci ne, yanzu ai hakan ya ƙara masa wani imani. Sai Allah ya ce ƙwarai akwai wanda imaninsu ya ƙaru. Fa amma alladhina fi qulub, fa amma alladhina amanu, kaga mu'minai wanda suka yarda da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ranar alkiyama, fa zadatuhum imana, to wannan sura da ta sauko tabbas ta ƙara musu imani akan wanda suke da ita. Wahum yastabshirun, kuma za ga suna farin ciki, suna jin daɗi.
Wahum masrurun kenan, suna jin daɗi, suna farin ciki da saukar surar da kuma ƙarin imanin suka samu. Kaga wannan ayar na cikin dalilai da malaman sunna suke tabbatar da cewa imani yana ƙaruwa. Kaga fazadatum imana, dama suna da ita, yanzu ƙaruwa ta yi. Da haka yadda take ƙaruwa kuma tana raguwa. Ina fatar mun fahimta. Diminishing return yana kama ta, tana raguwa. Annabi ya ce tana tsufa. Innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu thawb. Imani na tsufa kamar yadda tufa ke tsufa. Sannan wata ruwa ya ce imani yana yin tsatsa, yasda kama yasda'u al-hadid idza asabahu al-ma. Yadda ƙarfe in ruwa ya dake shi yake yin tsatsa, haka imani ke yin tsatsa. Haka imani yana lalacewa kuma yana warwarewa. To babban abin da yake ƙara shi aiki, ɗa'a, biyayya ga Allah, ayyukan alkhairi. Babban abin da yake raunana shi, ya rage shi, ya yi tsatsa, ya tsufa har ya lalace, shine saɓon Allah. Yasa yake da kyau a matsayinka na ɗalibin ilimi ka karanta wannan risalar ƙarama ta Sheikh Al-Munajjid, Zahiratu Da'fil Iman. Zahiratu Da'fil Iman. Karanta ta zaka samu fa'ida da yawa, alamomi na raunin imani. Da haka Allah ya ce muminai imaninsu yana ƙaruwa. Sai ce wa ammal ladina fi qulubihim marad, amma waɗanda a zuciyarsu akwai cuta, cuta ta munafinci, fi qulubihim marad, yadda Allah ya faɗi a can, fazadahumullahu marada, shine a nan Allah ya faɗa masu fazadathum rijsan ila rijsihim, shine fazadahumullahu maradan a can. To su saukar surar ba ta ƙara musu imani, ne ta ƙara musu cuta akan cutar da suke da ita ta munafunci. Ar-rijis a nan al-marad ne, ƙara musu cuta da ƙazanta da datti na munafunci akan wanda dama can suke da. To kaga ashe munafunci ma yana ƙaruwa kamar yadda imani yake ƙaruwa. Allah ya raba mu da munafinci. Allah ya ce wa matu, dan haka za su mutu saboda yadda abun zai zamanto ya rinjaye su, wahum kafiruna, suna kafirai. Wannan shi yake nuna munafinci kafirci, kuma a kafircin ma babba ne, inda Allah ya ce munafukai da suke yin babban munafinci fi darkil asfali minan nar. Allah ya tsare mu. Malam ya ce walidhalika ma qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, ruziqa al-huda man lil hidayati yas'al. Allah ka azurta wanda yake neman shiriya, yake tambaya dangane shiriya, Allah ka azurta shi da shiriya. Ina fatan mun fahimta. To kaga yanzu mun gane tambaya akwai ta izgili, akwai kuma tambaya ta neman fahimta. Tambaya ta izgili a ƙa'idar malaman addini ba ma kula ta, ba ma amsa ta. Amma tambaya ta neman fahimta to sai a amsa ta, a yi bayani. Ina fatar mun gane. Sannan tambaya ta izgili wannan haramun ce, amma tambaya ta neman fahimta wajiba ce, kuma ya danganci wace matsala za ka tambaya, shi zai determine ƙarfin tambayar. Akwai wata matsalar da wajiba ce, sai tambayar ta zama wajiba. Akwai matsalar da mustahabbiya ce, sai tambayar ta zama mai mustahabbiya. Akwai matsalar da makaruha ce, sai ta zama mai makaruhiya. To a nan sai malam ya ce wal hidayatu hidayatan. To kuma ka sani shari'a kala biyu ce. Shari'a kala biyu ce. Bari mu gani in za mu iya faɗan su duka ko guda ɗaya. Na farko akwai hidayatu dalalatin wa da'awatin wa irshadin. Shiriya ta nusarwa. Ina fatar mun fahimta. Ka nuna wa mutum gaskiya, ka nuna masa ga abin da Allah ke so, ga abin da Allah baya so. Wa da'awatin, da shiriya ta da'awa, ka kira mutum kai masa wa'azi. Wa irshadin, da shiryarwa, kai guiding ɗinsa. Ina fatar mun fahimta. Zuwa ga abin da ya dace da wanda bai dace ba.
Sai malam ya ce wa hadhihi takunu lillahi ta'ala wa li ghairihi min al-anbiya'i wad-du'ati was-salihin. Shiriya ta nuna wa mutane hanya ta gaskiya da yi masu bayani da yi masu da'awa. Ina fatan mun fahimta. Wannan haƙƙi ne na Allah. Takunu lillah, tana kasancewa ga Allah. Allah da kansa yana yin wannan aikin a Ƙur'ani, ya ce mana ga abin da ya dace, ga wanda bai dace ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan aikin Allah ne. Sannan wa li ghairihi min al-anbiya, haka nan wani Allah cikin annabawa, dama aikin annabawa shine su zo su isar da saƙon Allah. Kaga shi Allah ya bayani, su kuma su zo su fayyace mana, su ce ga abin da Allah yake so, ga abin da Allah baya so. Waddu'a, sannan aiki ne na masu da'awa, masu wa'azi. Yanzu da babu annabawa, aikin wa'azi da nusar da mutane da ya musu gargaɗi da nuna musu abin da ya dace da wanda bai dace ba, aikin su wane ne? Addu'a, malamai. Haka ne ko ba haka ba ne? Masu da'awa. Wasalihin, aiki ne na salihan bayi, mutane na kirki. Su ne waɗanda in suka ga abu mai kyau suke ƙarfafawa, in suka ga mummuna kuma su hana. Al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Wadda da wannan al'ummar manzo Allah ta samu mai daraja. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana aikin waɗannan ne liyurshidu jami'al bashar, dan su shiryar da baki ɗaya mutane. Wa yad'uhum ila tariqillahi ta'ala, kuma su kira su zuwa ga hanyar Allah Maɗaukaki. Malam ya ce wa hadhihi al-hidayah, irin wannan shiriyar, hiya al-mazkuratu fi qawlihi ta'ala, ita ce wadda aka ambata a faɗin Allah Maɗaukakin sarki, misali a suratul Balad, wa hadainahu najdain. Shi ɗan adam mun shiryar da shi hanyoyi guda biyu, annajidain ay at-tariqain, akwai najdul khair, akwai najdul shar. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, shine najdain. Mun shiryar da mutum hanya biyu, an nuna masa, inji Allah. Tun halitta wannan akwai shiriya ta ilhama, tunda Allah ya ka ya kimtsa maka a zuciyarka ka san mai kyau, ka san mara kyau. Wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba. Shi yasa Bahaushe ke cewa kowa gyara ya sani, kuma kowa ɓata ma a zuciyarka ka sani. Albir huwa matma'anna ilayhi alqalb wa matma'annat ilayhi an-nafs, ko ba haka ba ne? Wal ithm ma haka fi an-nafs wa karihta an yattali alayhi an-nas. Duk abin da ka tinkara, annabi ya ce sai ka ji hankalinka ya kwanta, zuciyarka ta nutsu da shi, alkhairi ne. Yace amma duk abin da ka tinkare shi ka ji baka samu nutsuwa ba, hankalinka bai kwanta da abin ba, sannan ko kuma baka son wani ya ganka lokacin da kake yin sa, to sharri ne, ka bari kawai. Idan ka riƙe wannan formula kawai ya ishe ka. Wa nafsin wama sawwaha fa alhamaha fujuraha. Sannan wa qawlihi ta'ala, haka Allah ya sake cewa wa likulli qaumin had a suratul Ra'd. Kuma kowace al'umma mun saka mata ko mun aika mata da mai shiryarwa. Alhad shine annabi da zai nuna mata abin da Allah yake so da wanda Allah baya so. Kowace al'umma, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullah wajtanibu at-taghut. Kaga shine wa likulli qaumin had, shine rasul din. Muna ganewa? Sai ce wa qaulihi ta'ala, haka Allah ya sake cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kuma lallai kai ya Rasulullah kana shiryar da mutane zuwa ga hanyar Allah madaidaiciya, hanyar musulunci, hanyar da Allah ke so. Kaga wace irin shiriya ce wannan?
Kana shiryar da su, kana yi musu bayani, kana nusar da su, kana yi musu wa'azi, kana nuna musu. Ina fatar mun fahimta. Wa qawlihi ta'ala, haka nan Allah ya sake cewa dangane da hidayatu dalalatin wa da'wa irshad, wa amma thamud fahadainahum fastahabbu al'ama ala al-huda, suratu Fussilat. Amma thamudu, mutanen Annabi Salih alayhi salam, in ji Allah, fahadainahum, mun shiryar da su zuwa ga hanyar mu, ta hanyar Annabi Salih ya yi musu wa'azi, ya yi musu da'awa, ya nuna musu abin da Allah ke so su yi da abin da Allah baya so. Kaga fahadainahum kenan, an yi musu wa'azi, an nuna musu abin da ya dace. In ji Allah, fastahabbul ama, sai suka fifita makanta, sai suka zaɓi makanta. Al'ama a nan ad-dalal, sai suka zaɓi ɓata alal huda akan shari'a. Haka suka fifita gara su bi ɓata, su ci gaba akan abin da suke akai na gargajiya da ɓarna, akan su bi shari'ar da Annabi Salihu ya zo musu da shi. Ko ba yin haka ma yanzu, cin ya zaɓi abin da ya fi so a son zuciyarsa akan me? Akan shari'a. Wannan abu ne mai sauƙi. Wa qaulihi ta'ala, sannan Allah ya sake cewa a suratu Sajada, wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina. Sannan muka saka a cikin su, su Banu Isra'il, mun saka a'immatan, shugabanni, jagorori. Ina fatar mun fahimta, waɗanda suke shiryayyu ne, abin koyi, kuma yahduna, sai muka sa su rinƙa shiryar da su, kaga su rinƙa yi masu wa'azi, su rinƙa tunatar da su, bi amrina, in ji Allah, bi iznina, da izininmu da umarninmu, mu muka ba su dama. To kaga wannan ma hidayatu irshad, aikinsu shine su nuna wa mutane, amma tsayuwa akan shiriyar da bin shiriyar kuma wannan aikin Allah ne. Misalin ƙarshe da malam ya kawo shine na suratul Isra, wa qawlihi ta'ala, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Lallai wannan alqur'ani, in ji Allah Maɗaukakin sarki, yahdi, yana shiryarsuwa, lillati hiya aqwam, zuwa ga abin da shine mafi dacewa. Aqwam shine ahsanus subul, hanyar da tafi kowacce kyau, hanyar da tafi kowacce dacewa a bi, ita ce wace hanya? Hanyar musulunci. Alƙur'ani da manzo Allah ya faɗa mana, ya bar mana alƙur'ani, in muka riƙe ba za mu ɓata ba har abada, saboda a ciki akwai bayanin duk abin da Allah ke so na yi da na bari. Haka ne kuma haka ba? In muka riƙe shi da kyau, mun tsira har abada. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu, ya ganar da mu. Yanzu mun gane wannan shine nau'in farko na shiriya, shiriya na wa'azi, shiriya na nusarwa, shiriya na bayani, kira zuwa ga Allah, a yi wa mutane wa'azi, a yi musu bayani, a nuna musu abin da ya dace da wanda bai dace. Wannan aikin Allah ne da annabawansa da masu wa'azi da mutanen kirki. Amma a kimtsa maka shiriyar a zuciyarka, ka amince da ita, ka karɓa, ka yi aiki da ita, ka yarda da ita, ka tsaya a kanta, wannan kuma ba wanda ya sai maka shi sai Allah. To shine nau'i biyu na shiriyar. To kuma bayaninsa yana da yawa gaskiya, in muka shiga ba lallai ne za mu daɗe ko dan ya kai har shafi can, za mu iya tsayawa a nan. Haka ne ko? Saboda kar mu zafafa da yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. Wannan duk farawa ne. Insha Allah ta'ala kuna jin yadda littafin yake tafiya, akwai fa'ida sosai, akwai kuma fa'ida da kuma karatu mai yawa ga duk mutumin da yake son ya fahimci karatu, to insha Allah ta'ala zai samu abin da yake nema.
Fatar mu Allah ya ba mu ikon ganewa da kuma ba mu fahimta da gane abin da muke karantawa da kuma aiki da shi. Allah ya azurta mu da shiriya, ya ɗora mu akan shiriyarsa madaidaiciya da hanyarsa madaidaiciya, ya tabbatar da mu akan wannan shiriyar har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da rahamansa ya gafarta kurakuranmu baki ɗaya, ya sa mu dace da abin da shi yake so kuma yarda da shi. Kuma kamar yadda na faɗi, wannan wata yana da albarka matuƙa, mu dage mu ƙara aikin alkhairi, mu kuma kauce wa aikin sharri. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana wajen dacewa da aikata alkhairan da yake so kuma ya amince da su. Duk abin da zai jawo mana fushinsa a cikin wannan wata da sauran lokuta na rayuwarmu, Allah ya tsare mana. Hadha wallahu a'lam. A ƙarshe, in ba ku manta ba, akwai karatu da aka saba yi duk shekara a Kyana. Wannan tunatarwa ce. Da kuma gobe ma za a yi wannan karatu. Haka ne, Malam? Na san su ne shugabannin ɗauke-ɗauke. To gobe insha Allahu za a yi wannan karatun a Kyana ƙarƙashin jagorancin Sheikh Kabiru Haruna Gombe insha Allahu ta'ala da kuma Sheikh Balalau. Haka haka aka shi. To shine wanda zai yi ta'aliki insha Allah. Shine zai ta'aliki akan karatu. Saboda haka wanda Allah ya ba su iko, ana gayyatar su a garin Kyana gobe ƙarfe 10 na safe insha Allahu ta'ala. Allah ya ba mu ikon zuwa kuma ya sa mu dace. A fadar Osana na Kyana, shugaban Aragai kenan ko? Yawwa, Allah ya sa mu dace. Na'am.